Mu san shugabannin mu, 'yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun
Wato gwagwarmaya a cikin rayuwa, alhamdulillahi, mun taso a wani mazubi ko kuma wani yanayi wanda duk wanda ya taso a irin wannan yanayin zai lamunce masa samun kyakkyawar fahimta ta addini da kuma wayewa, kamar yadda na faɗi malaman da muka yi karatu a wajensu da kuma irin abubuwan da muka sha na karatuttuka a wajensu. Wannan ya sa mana kishin addinin Musulunci da kuma ƙoƙarin neman gaskiya da kuma gane ta da kuma binta. A hakika lokacin da muka taso, a tasowanmu na samarta, mun yi ƙungiyoyi daban-daban. Da akwai ƙungiyar da muka kafa, ba na mantawa, ta Shababul Islam, wanda muka ƙirƙire ta a duka-duka a wannan lokacin shekarunmu ba su wuce shekaru 15 zuwa 18 ba. Amma wannan lokacin mun iya ƙirƙiro ƙungiya ta addini wacce ta yi ƙarfi saboda kishinmu ga addinin Musulunci, wanda yake muna shiga gurare daban-daban, hanyar wa'azozi, hanyar faɗakarwa da shauransu. Mun yi harkoki na addinin Musulunci a cikin makarantun da muke karatu na nizamiya da shauransu. Wannan ya taimaka mana wajen ƙara faɗaɗawa da kuma ƙarin samun ci gaba akan abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci. Babban abin da mutane suka fi fahimta na harkokin gwagwarmaya wanda ya bayyana namu shine alaƙar mu da ƙungiyar Zakzaky a wancan lokaci ɗin, saboda ƙungiya ce da ta fito da ƙarfi da kuma motsi mai ƙarfi wanda ya ɗau hankalin samari a wannan lokacin, musamman mu da muke ɗaliban ilimi a wannan lokacin. Kurum kana jin abu ne kuma ga inda za ka je ka aiwatar da shi. Saboda haka wannan harkoki na gwagwarmaya sun same mu a lokacin da muna cikin ƙuruciya. Bana manta tun mahaifina yana raye, abokaina su Malam Albakari da muke harkokin addinin tare da su da kuma harkokin karatuttuka, za su jira ni har sai na gama aikace-aikace a gida domin mu tafi guraren da ake yin faɗakarwa wanda ta shafi 'yan uwa, wato Muslim Brothers. Mu tafi a je a jiyo abubuwa kuma a yi ƙoƙarin aiwatar da su. Wannan har ta kai muka yi zuhuri cikin wannan da'awa ɗin, muka koyi tafiye-tafiye, faɗi tashi, shiga can gari, shiga wannan ƙauye, je ka wannan state ɗin, taro kaza, taron kwana kaza, taron kwana kaza, wanda wannan ya sa mun sami bayyana cikin wannan da'awa ɗin. Alhamdulillah, wannan bayyana da muka samu cikin wannan da'awa ɗin, saboda tasirin karatuttukan da muke da shi da kuma abubuwan da muka fahimta daga bakin malumanmu, wanda kuma muka ga abokan aiki da ya kamata mu yi abin nan da su. To, rayuwa ba yadda ba ta kasancewa har zuwa lokacin da ita wannan gwagwarmayar, inda a mutane suna ganin cewa wani abu muke yi ba kishin addinin Musulunci ba ko wata aƙida muka zo da ita. To, maganar gaskiya, su hasashe suke yi. Mu ne muka ga dahir, kuma wannan dahir ɗin da muka gani shi ya jawo muka ɓalle, muka koma gefe guda, kuma aka kafa wani movement ɗin muka shiga ciki kuma aka ci gaba. A lokacin da muka ɓalle wa waccan zugar ta Zakzakiya, mutane da dama sun yi mamaki, kuma mun shiga yanayi na tashin hankali a wannan lokaci ɗin. Bana mantawa, mahaifiya sai da ta tausaya mun a yanayin da na tsinci kaina a wannan yanayin. Ta kai ga zan yi bacci ina surutai a cikin bacci, ina faɗar maganganu, saboda mun ɗauki rayuwarmu ne kulliya mun saka ta a cikin gwagwarmayar Zakzaky. Sai kuma da muka yi nisa, duk da waɗansu suna ta surutun ɗan Shi'a ne yana ta waya, amma ba su da wani dalili, ba su da wata hujja. Amma ko mu mun san cewa ba Shi'ar ake ba da farko, daga baya ne aka karɓo kwangilar kafa Shi'ar, kuma sai ya zamanto cewa a kanmu ne za a fara aiwatar da ita. Wannan abin ya fusata mu, wannan abu ya kawo tattaunawa mai faɗi, wannan abu ya kawo jan zare da waɗanda suka riga suka karɓi Shi'a, ko kuma soyayyar Zakzakin ta yi rinjaye a cikinsu fiye da san Allah da manzon Allah. To mu kuma ga cewa ba wani abu ya sa muka goya bayan tafiyarsa ba sai dan San Allah da manzan Allah. To idan kuwa za a taɓa sahabban manzan Allah, to mun san ba a kama hanyar zaman lafiya da manzan Allah ba. In za a taɓa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san ba a kama hanyar da za a zauna lafiya da Ubangijin da ya halicce su ba. To wannan ya fusata mu, wannan ya tayar mana da hankali, wanda muka ga cewa sai mun jazare. Wanda mu da a farko kurin za a jazare ne kurin a murƙushe, kurin a take na takewa, tunda hamasa tana kwasan mu a wannan lokacin. To amma da yake tunanin jagororinmu waɗanda suka balle daga Zakzakiyan nan sun nuna mana cewa fita za a yi daga ciki, duk inda muke kowa ya riƙe abin da yake a kansa kurin a ci gaba da ɗorawa. To haka kuma aka yi. To da muka balle ɗin nan, sai ya zamanto babu wani aiki da muka sa kanmu tsawon shekaru sai mu kewaya cikin tarayyar Najeriya baki ɗaya. Duk inda muka san cewa mun saka ƙafa mun kai Zakzaki, to sai da muka je muka sauka muka warware shi. Wani wajen mai nasara, wani wajen kuma mu tara an riga an yi rinjaye a kanmu, a yi rigima. Kai wani wajen ma ba mu yi zaton za mu fito da rayuwarmu ba a cikin wannan guraren. Yanda akwai guraren da an kai ga an so a halaka mu, to amma Allah ta'ala bai ba da nasara ba. Akwai gurin da sai da muka buɗe ido muka gaya wa abokan gwagwarmayar mu cewa kai kun san mu fa, mun san ku, yawwa mun san juna. Sai da aka zazzara ido tukunna. Ba na mantawa sun ta ƙoƙari su shigo Kano su aiwatar da shirye-shiryensu da aka saba, musamman a Jami'ar Bayero. Tsautsayi ya kawo shi ya ce za a yi masa, za su yi wa'azi a nan masallacin Jami'ar Bayero tsohuwa, inda da an saba yin tarurruka, wanda kuma mutanenmu suka ce ai ba su yadda ba kuma ba za a yi ba. Su kuma mutanen jami'a a wannan lokacin babu yadda za su yi dama, tun da tsoron harkar suke ji. To amma dole yaranmu da muke tare da su suka je suka kalubalanci abun. Ina jin dai a wannan lokacin shi madugun tafiyar yana jawabinsa, da kyar dai ya fita daga cikin wannan masallacin, sai a hasumiya ya ɓuya. Wasu abubuwa ma suka faru wanda yake su masu hidima ga masallacin suka gani, tunda yana ɗan fama da larurar son kama ruwa. To kwanukan mai gadi kam sun sha abin nan. To bana mantawa ni na je na tsawatarwa da yaran da aka kawo mana labari, kuma muka fitar da shi daga cikin wannan, muka dakatar da su daga wannan abubuwan da suke na ƙoƙarin takawa abin da yake faruwa birki. To mun shiga ma'araka irin wannan, mun shiga garuruwa daban-daban. Wani wajen mu je mu tarar sun zo su ma su yaɗa manufarsu, mu ma mun je a yi a yaga mu ja jama'ar mu su ja jama'ar su. Wani wajen kuma mu tarar ba su je ba, mu gama da su. A haka a haka tsawon shekaru muka kewaye. Dama ba a maganar cikin gari, shi a maganar cikin gari kowace halka muna da halkoki daban-daban daban-daban. Wasu unguwanni ne za a ga an haɗe su, yan uwan da suke wajen suna haɗe, duk an san su. In aka ce a tattaro su za a tattara su, in za a bi gida-gida a tattaro kowa, duk an san su. To mun yi wannan yanayi din, mun yi wannan yanayi din wanda yake sai da muka tabbatar da cewa mun samar wa da kanmu gurin da za mu ci gaba da harkokin gwagwarmaya. Dama na riga na faɗa tintintini cewa manhajin da ake tafiya a wancan lokacin ko kuma abin da ake kalla shine da awa Ikhwanul Muslimin, ita ake kallo. To ko da aka yi wannan ɓallewar sai muka zamanto cewa mun mai da hankalinmu akan wannan littattafai na wannan da'awa. To bayan haka kuma kamar yadda na faɗa tintintini, littattafan shi Usman Dan Fodiyo sun mana jagora a cikin wannan aiki. To mun ci gaba da muƙaranarsu da kuma ƙoƙarin tabbatar da manufofinsu da kuma ƙoƙarin samar da aikace-aikace wanda suka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi. Ba na mantawa a daidai wannan lokacin wani take ma muka fito da shi, gwagwarmaya a tafarkin sunna. Shine taken da muka fito da shi a wannan lokacin. Saboda haka za a haka wannan lokacin mun yi ƙoƙarin kama hannayen 'yan uwa wajen mai da su harkokin karatu da kuma bincike da ilimai daban-daban. Da akwai mutanen da suka dawo daga Saudiya a wannan lokacin, ba na mantawa Sheikh Abdulwahab ya dawo daga Saudiya a wannan lokacin, ya dawo daga karatunsa. An buƙaci a wannan lokacin da ni da Malam Abdullahi Saleh Aikawa da Muhammad Bakri, aka buƙaci mu je wajensa mu saka littattafan da za mu yi iliman hadisi a wajensa, tun kusan takhasus ɗinsa kenan. Wanda wannan Mun je za a yi karatun nahawu da kuma abin da ya shafi ilimin hadisi, wanda a wannan lokacin ba a samu ci gaba da wannan karatuttukan ba, amma dai wasu daga cikinmu sun zari zuga sun je sun yi wannan karatu din, kamar Sheikh Aminu Daurawa, za ka ga cewa ya je a bisa siyar kansa kuma ya yi jonin da shi, an yi duk karatun da ya kamata a yi. To a cikin ayyukan da muke na mu kwato 'yan uwa daga tunanin da aka sa musu na shi'anci da rashin kula da kai da rashin kula da ilimin addini, kafa wannan makaranta ta Usmaniya da bunƙasa ta ya sa mana, ya ba wa malaman al'umma ɗin nan sabon wani kallo. Ba na manta wani lokaci ne wajen Sheikh Ismail Khalifa yake tambaya ta waɗansu abubuwa, nake ce masa ai gashi ma karatu muke yi yanzu da zancen ɓallewa, wanda yake a da duk mu muke kai musu Zakzakin nan, mu kai musu shi ko ina, mu muke kewaya da shi wajen malaman gari. Amma daga baya sai gashi mu da kanmu muka bi malaman, muka je muka gaya musu, muka ɗauki kasa-kasan da ya yi na taɓa sahabban manzon Allah sallama, muka bi duk muka raba musu saboda su ji kuma su yadda da mu ta yadda kar a sake yin wata alaƙa ko wata mu'amala da shi. Wayannan abubuwan da muka ɗauka, wannan matakai sun rugurguza shi kuma sun taka masa birki, don sai da ya zamanto cewa babu wani malami da yake bin sa a cikin garin nan, cikin malaman da muka kai, wanda daga baya kuma sun yi amfani da kuɗi, sun yi amfani da kyaututtuka wanda suka ringa bi kuma suna jan waɗansu malaman. Amma dai waɗanda muka je muka wayar da kansu, gaskiya ba a iya tasiri a kansu ba. Yawwa, to mun je mun kafa karatuttuka kamar yadda na faɗa, wanda wannan karatun ya yi tasiri. Yanzu waɗansu daga ciki sun zama ɗaliban ilimi mai zurfi, wasu daga nan suka gano cewa bari su karkaɗa takardun su koma makarantu, wasu ma da ba su da takardun a nan suka samu takardun da za su je su ci gaba da karatun. Haka dai yan uwa suka yi intishari, suka shiga fannoni daban-daban da ɓangarori, wasu suka koma karatuttukan bokon su, haka haka haka. Ba na mantawa a cikin yunkurin da muka yi ta yi a lokacin, matasanmu da suke tasowa muka zo muka kafa musu makaranta ta hadda Alkur'ani a cikin Usmaniyan nan, wanda alhamdulillah an fidda aji na farko, an fidda aji na biyu, an fidda aji kusan na uku, kuma kowanne bai ƙasa da mutum 20, kuma sun haddace Alkur'ani. Yanzu wasu daga cikin wa'annan mahaddata Alkur'anin da aka fitar sun zama manya a cikin al'umma, don wasu sun zama lauyoyi, wasu sun zama lakcarori, wasu sun zama manya-manyan likitoci, waɗansu sun zama ma'aikatan lafiya, waɗansu sun zama waɗansu, wato an fidda wani jil dai wanda yanzu alhamdulillah idan mun kalli wannan muna kallon wata kafara ce da Allah ya yi mana ta gwagwarmayar da muka yi a baya. Duk da ba mun yi ta muna sane da cewa shi an ci ake ba, amma mun yi ta ne akan ba mu san me ake ba, sai da muka je muka dafa muka gani. To fa lillahi alhamdu, wannan yana daga cikin abubuwan da yanzu yake nutsan mana da zuciya, kuma yana daga cikin abin da yanzu muke girbarsa a cikin wannan al'umma din, saboda a ko ina yanzu ya zamanto cewa an samu ma'aikata na addinin musulunci na zaune na gaske. To wajen kafa JTI ɗin nan za ka ga cewa rubutu ake zauna a yi, tsare-tsare ne, a dubo littattafai na magabata da na 'yan zamani, a fidda tsare-tsare, a shirya leadership training. Da akwai wani leadership training, ina jin mun yi shekaru ana yi mana wani leadership training shekaru, duk bayan watanni kwata-kwata za a ga cewa za a zo a nemo shugabanni a ba su wannan saboda a inganta tafiya. Shi yasa sau da yawa za ka ga cewa yanzu waɗansu mutanen a cikin wannan al'umma ɗin za su ci cewa ina 'yan tajdidi, ai babu su, ai mun ƙare, ai babu mu, babu mu. To mu mun san cewa akwai wani abu da muke yi a ƙasa, ko ba haka ba? Duk da haka kuma ba a rasa matsaloli da ake iya samu. Da yawa waɗansu za ka ga sun tafi wajen wasu malaman domin su je su ƙaro ilimi, kuma sun bi abin da waɗansu malaman suke tafiya a kansa. Ka gani, da akwai mutanen wanda sun shiga hannun 'yan izala kuma sun ci gaba da karatu, kuma sun shige ciki har yanzu kuma ba a iya dawo da su. Wasu sun shige cikin harkokin ɗariƙa, sun shige can ciki, ba a iya dawowa da su. Saboda haka aikace-aikace ne masu faɗi wanda yake lokaci ba zai iya ba mu dama ba. Amma za ka cikin tsare-tsaren yanzu da aka yi na yadda za a ɗora 'yan uwa akan tafarki mai ɓullewa, za ka ga cewa a gwagwarmayan nan za ka cewa ɓangaren ɗalibai daban, ɓangaren ƙananan yara daban, ɓangaren mata daban, ɓangaren su kansu matasa mata daban, sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi ma'aikata daban, kowa da profession ɗinsa. Yawwa, sannan abin da ya shafi masu sana'o'in hannu wanda ba su takardu, Ɓangaren su daban. Sannan idan ka kewaye wani ɓangaren, sai ka ga cewa masu kula da harkokin ilimin 'yan uwa da tarbiyyarsu a cikin layin gwagwarmaya daban. Kwamitin da zai kula da harkokin da'awa a cikin gari da wajen gari daban. Sannan kuma kwamitocin da za su je domin musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, maguzawa kenan, daban. Kwamitocin da za su shiga ƙauyuka a tura mutanen da za su je su koyar da su ilimin addinin musulunci lafiyayye daban. Saboda haka wayannan ayyuka ne wanda yake yanzu suna nan ana ci gaba da su kuma ana gudanar da su. Ana ci gaba da su kuma ana gudanar da su. Kuma yanzu abin da 'yan uwa yanzu muka fi ƙoƙari to shine mu samar da ba mu damu da marakis ba, ma'ana cibiyoyi. To yanzu yana daga cikin abin da muka ba muhimmanci, mu samar da cibiyoyi wanda za su ƙunshi masallatai da makarantu da kuma abin da ya shafi waɗansu abubuwa da buƙata al'umma take a kansu a musulunce, da yadda za a gudanar da wayannan cibiyoyin domin ƙara bunƙasa harkokin addinin musulunci. Wanda na san cewa yanzu cibiyar mu ta Uqbatu bin Nafi', wanda ake ta ƙoƙarin gininta da shirya ta da ƙoƙarin buɗe masallacinsa bisa yarda da ittifaki da masarautar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano, yana nan yana ci gaba da gudana. An ƙaribin kuma in Allah ya so ya yarda za a ji sanarwa da take a haka. Cibiya ce wacce ta ƙunshi makaranta, ta ƙunshi idara, ma'ana good administration block, wanda kuma ɗakin taro, masallaci da shauransu, wanda yake da taimakon Allah da kuma abin da 'yan uwa suke ƙoƙarin tattarawa, an yi gini na sosai wanda yake kowa zai amfana. Wanda fatanmu shine sunan wannan sahabin da muka sa wanda ya kawo addinin musulunci a Afirka, to ya zamanto cewa ya yi amfani ko ya yi tasiri a cikin wannan santar ta yadda za ta yada addinin musulunci a cikin wannan al'ummar tamu gabaki ɗaya da waɗanda suke da maƙwabtaka da mu, in Allah ya so ya yarda.